Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na uku. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Duniya Labari. Kuma idan ba ku manta ba dai, muna cikin labarin wata baiwar Allah ce, wacce kusan za a iya cewa ƙalubalen nata ya faro tun daga farkon rayuwarta. Al'amarin da ya sa ya haifar da matsaloli daban-daban. To a makon da ya gabata dai ta fara ba mu labari akan maganar tafiyarsu Saudiya, duk da wahalhalu da aka sha kafin a tafi, domin a lokacin da mahaifinsu ya riga ya ɗauko su ya kawo su airport, ya kasance kusan ba su da ko sisi a hannu, duba da ta ce ₦200 ne kwata-kwata a hannunsu. Daga baya dai ta ce ba su bar wannan airport na Kano ba sai da suka yi sati 2 cur. To a haka dai suka je layi, duba da ƙarancin shekarunta, aka koma da ita baya da ita da wata yarinya. Ta ce dama an ƙara masu shekaru ne a wannan fasfot nasu. Ta ce ta dai ga ana ta surutai tsakanin ita wannan mata, wato ejen ɗinsu, da kuma jami'an wato wannan airport. Daga baya dai ta ce aka bar su suka wuce, wato aka yi masa screening. Har ta kai dai ta ce sun sauka a airport ɗin ƙasar Saudiya da ke Jidda. Ta ce kawai fararen mutane ne suke gani, ga su kuma su ko larabci ba sa ji. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim, wanda ni ne nake jagorantar wannan tattaunawa, kuma za mu shiga kashi na uku. Barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na uku.
Barka ka dai, assalamu alaikum masu sauraro.
To a shirin da ya gabata kin fara bamu labarin cewar lalle fa tafiya ta tafi domin kun isa ƙasar Saudiya, wato airport na Jidda. Ya aka ƙare kuma, duba da kin ce kusan kun sauka fa kusan ko ina ba?
Eh, haka ne, bayan mun isa airport ɗin Jidda ba wanda muka sani, sai da yake yanayi ne na baƙi a gari, muka tsaya muna ta duru-duru. Sai wasu da muka taho tare da su, da yake su sun taɓa zuwa kuma don duk kusan tafiyar tamu ɗaya ne, sai suka ce to shiga za mu yi ga bayi nan mu yi wanka tunda da haraminmu da muka taho da shi.
Tunda a wannan lokaci dama lokacin aikin umra ne.
Eh, lokacin aikin umra ne. Shine suka ce to mu shiga mu yi wanka mu saka haraminmu tukunna, kafin nan akwai motoci da za su zo su kai mu Madina, za a tafi direct daga nan. Sai bayan mun shiga mun yi wanka mun saka harami muka fito, sai akwai wata da take ita zaunanniya ce da a garin, ta dawo sai ta kuma komawa. Sai nake gaya mata to yanzu mun tafi Madina ya zai kasance, ba mu da kuɗi kuma wa'inda muka zo gurin su ba mu haɗu da su ba. Sai ta tambaye ni wace ce, sai na gaya mata sunan kakar tawa, ne mata kwatancenta. Sai ta ce ai ta santa, shine ta ce to za ta kai mu gurinta. Daga nan aka kwashe mu muka tafi gidan wata da suke kusa da ita. Ta ce sai mu zauna sai yamma kakar tawa za ta dawo, saboda ita kakar tawa ba ta nan yanzu. Sai muka zauna a gidan har yamma, kafin nan sai muka zo aka ɗauke mu aka kai mu gurin kakar tawa.
Ita kaka take a wannan lokaci a ina take kenan a Saudiya ɗin?
A nan take ita ma Jidda da zama, wata anguwa ana ce mata Hindawiya, a nan take da zama.
Da wani lokaci kuka sauka a Jidda, sannan kuma har zuwa wani lokaci ne kuka haɗu da ita wannan kaka taku?
Da yake daga nan Kano mun tashi irin da daddare ne haka wurin su 12 haka, to mun isa Jidda da safe irin kamar za a ce ƙarfe 9 ne, ba zan dai ce ga lokacin ba. So daga nan muka wuce can gidan wannan matar da ta kai mu inda za mu haɗu da kakar tawa, muka wuni a can sai dab da mangariba.
Ya maganar abinci, kun samu abinci?
Eh, mun samu abinci, an ba mu abinci a nan gidan. Tunda waccan da yake ita 'yar gari ce, kuma gidan da ta kai mu mu jira kakar tawa ta dawo duk sun san juna. Ita ma ce mana girki a gidan. Ita ma da wata yarinya da ta taho da ita tare a gurin.
Ita ma kamar agent ɗin ce?
A ita ba agent ba ce, ita dai 'yar zaunanniya ce a garin, sai ta zo Najeriya ta kuma koma. To a nan gidan da muka zauna a nan aka yi mana girki muka ci. Kafin nan sai irin wurin mangariba haka sai aka ce to mu zo a kai mu inda kakan tawa take, sai aka raka mu gidanta.
A lokacin da kuka je ita wajen wannan kaka taku, ma'ana wacce ta haifi mahaifiyarku, wani tarba ce muku?
Eh, muna zuwa ta gan mu sai tana murna da zuwan mahaifiyarta, ni kuma sai ta hau faɗa ta ce, "Au da ke aka taho?" Sai na ce mata eh. Sai ta ce, "Akan me za a taho da ke? Wa ma ya sa a taho da ke?" Sai na ce a'a, sabida wance aka ce in taho in taimaka mata, kuma ni na ɗauka aikin sani ma da zan taho. Sai ta ce, "Akan me? Wa ya ce ita ta sani?" Sai ta ce, "To tsaya ma in tambaye ki tukunna, wa ma ya biya miki tukunna?" Sai na tsaya ne shiru, na rasa ansa da zan bata, saboda ni ban san ya aka yi abun ba.
Ke dai kawai an tattara kaya an ce ku tafi.
Eh, shine sai tana ta faɗa ta ce to bari agent ɗin ta zo za su yi magana ta ji yanda aka yi. Bayan kwana 2 da zuwan mu, dan da na je ban sami yayata ba a gida, sai nake tambaye ta ina yayata, sai ta ce ai ba sai da ita ne ba, za ta zo za ki ganta.
Wato dai kamar taimaki bakar magana.
Eh, sai na ce mata to shikenan, ina zaune.
Amma ke a ganin ki me yasa ita wannan kaka taku ya zama ta balbale kike akan zuwaki?
Maybe ita ganta yanda ko ta san dai ba a biya mani ba, to tana tunanin ko za a ɗora mata nauyi ne ta biya mani, ban sani ba. Ni dai a nawa tunanin kenan. Gani take kaman ko za a sa ta ta biya mani, to shi yasa take ta wannan faɗa. To da bayan agent ɗin ta zo shine suka zo suka yi magana, sai take gaya mata ai ba a biya mani ba, an ce in na zo an san yanda za a yi.
A san yadda za a yi kamar ya?
Eh, haka dai ta ce. Shine sai ta ce to gidan aiki za a kai ta ta nema ta biya.
Ta a gaban ki aka yi hakan?
Eh, a gabana aka yi. Sai nake cewa wani irin gidan aiki kuma, na fara kuka. Sai take cewa au, ke kin ɗauka jin daɗi kika zo ki yi, kowa kika gani a nan nema yake, ke ma ki zage ki fita ki nema.
To ki a wannan lokaci duba da kusan kin ga wasu abubuwa wanda tun a nan aiki zaki fara, ya kika ji?
Kuka na fara yi a lokacin, saboda ni ban yi tunanin wai aiki zan zo in fara yi ba. Kuma na ji an ce yayata ma da ta zo ashe gidan aikin aka kai ta, tunda da na zo ban same ta ba, suka ce ita ma wai tana nan zuwa ta zo ta same ni tana gidan aikin. Sai na ce to.
To ya aka yi daga lokacin kuma daga baya kin ga yaya taki?
Eh, dan lokacin ranar Alhamis da Juma'a shine 'yar aiki take dawowa gida ta zo ta ga danginta bayan sati biyu.
Wato iyayen ɗakin ta.
Eh, to shine sai ranar Alhamis sai ga ta nan ta dawo. Ta zo shine sai bayan ta gani dai haka ta farin ciki, sai nake gaggaya mata ga abin da ya faru, sai ta ce eh, ita ma bayan ta zo haka ta ji an ce mata ai ita za ta yi aiki ta biya kuɗin da aka kawo ta. In yi haƙuri. Sai na ce mata gaskiya ni ba zan zauna ba in yi aiki, ni so nake in koma gida in ci gaba da karatu. Tunda a nan ma ai sun ce mini in na zo karatun zan yi, ta ce in juwa. Ita ma yanzu ba karatun take yi ba. To kuma yanzu in na koma wa zai biya mini, ko zan zo in ɗora ma iyayenmu bashi ne? Shine sai na ce to, sai na haƙura.
Amma ita wannan yaya taki da kuke tattaunawa ta gaya miki wasu ƙalubale da take samu a wannan waje?
Eh, ta gaya min, ta ce gaskiya idan na haɗu da 'yan arziki za su riƙe ni hannu biyu, in dai ta da Allah ya haɗa ni da iyayen ɗaki na gari. Shine sai na ce mata to, ta dai kwakwantar min da hankali, ta ce kar in damu, ba zan sha wahala sosai ba, amma ko me na gani in jure in yi haƙuri. Sai na ce mata to shikenan.
Ita a wannan lokaci gidan da aka kai ta take aiki, sun riƙe ta hannu bibbiyu?
Ta ce akwai inda dai ta fara yin aiki ta sha wahala, amma daga baya ta zo ta samu canji inda take aiki yanzu ko iyayen da suka haife ta sai haka ba abin da ba sa yi mata. Don ranar ma ta zo da kayan sawa haka da abinci ta taho da shi da suka bata, kuma su suka kawo ta ma har gida.
Wani irin aiki take musu a can ɗin?
Irin aikin gida ne haka, share-share, wanki, goge-goge, haka shi take taimakon su da shi. Kuma matar tana da yaro ɗaya da take taimakon ta rainon shi.
To ke ya aka yi daga wannan lokaci an sama maki gurin da zaki aiki din?
Eh, amma a lokacin suka ce to mu bari mu je mu yi ziyara a Makka da Madina tukunna kafin in zo in fara yin aiki.
Kun je kun yi ziyara a Makka da Madina din?
Eh, mun je mun yi ziyara tukunna.
To a wannan lokaci da kika je ziyara a Makka da Madina, akwai wasu abubuwa da kika roƙa musamman a wannan yanayin zama da zaki?
Eh, na yi addu'a sosai lokacin da muka je Makka da Madina. Kafin nan kuma da muka da don ko lokacin da za mu tafi Makka da Madina, kuɗin motan da kakata za ta biya ta ce to zan zo in biya ta, don ita ba ta yi budget da ni ba a cikin lamuranta.
To abincin ma da kike ci cewa take zaki biya ta?
A'a, ba ta magana abinci ba, amma kuɗin mota dai na Makka da Madina ta ce zan biya ta. Sai yayata ta ce to a kuɗinta da ta ajiye ta bayar a biya mana mu tafi, har da komi da komi da har za mu je mu dawo.
Ita wannan Makka da Madina da kuka tafi da yayar taki kuka tafi?
Eh, da ita muka tafi saboda mu baƙi ne, kuma waɗanda muka taho tare da su da za a je a wannan jimla gaba ɗaya su sun riga sun tafi, saboda mu mun zo gida mu ganta kafin nan. So mu Eh, mun rabu da su, daga baya mu muka je.
Da haka duk kun rabu da su? Ita a wannan lokaci da duk ake miki wannan bayani a gaban ita wancan ejen da ta kawo ku aka yi?
Eh, a gabanta aka yi. Take cewa to in ina yin aiki a hankali sai a riƙa cire mata kuɗinta ana biya.
To kin ce daga wannan lokaci kuma kun tafi Makka da Madina, kin ce kuma tare da ita 'yar uwarki kuka tafi. Ina kuka fara zuwa kenan?
Mun fara zuwa Madina ne, kafin nan sai muka dawo Makka, muka yi ziyara.
To daga nan kuma fa?
Kafin nan sai muka dawo Jidda, aka ce to sai a nemi mini gidan aiki in riƙa yi kafin nan babbar sallah ta zo mu je aikin hajji.
Wato dai kusan kamar ana ta kwaɗaita maki aikin haji kenan a matsayin wanda ko zai sake tsaya ko?
Eh, haka ne, haka suka ce mini. Har suka zo suka ce min Allah ya sa na samu, an samu an biya ta kafin nan da aikin hajji sai in koma bayan an yi sallah.
A lokacin an sama maki gurin da kika fara aiki din ne a nan Jidda din?
Eh, an samu mana aiki amma ba a gidan Larabawan ba ne. Wata ce 'yar Ghana tana yin abincin siyarwa a nan Jidda, sai aka kai ni gidanta. Ina yin aiki a gurinta har zuwa lokacin aikin hajjin.
Ita misali tana yin abincin siyarwa, ke da me da me kike mata na aiki a wajen?
Ina yi mata wanke-wanke, shara, kuma idan mutane sun zo siyan abinci ina taya ta zuba musu abinci muna siyarwa tare ni da ita, sai tana biya na kullum.
To kullum take biyan ki, a hannunki take danka miki kuɗin?
Eh, kullum take bani a hannuna, tana bani riyal 10.
Riyal 10 a lokacin kamar a nan a matsayin nawa kenan yake?
Amma a lokacin zai tashi 400 ne ko nake gani lokacin.
A kuɗin Najeriya?
Eh, lokacin a haka ne zai tashi. Dan lokacin ni dai ba zan iya bambance lissafin canjin ba, amma ni dai tana bani riyal 10 a koda yaushe. In ta bani kuma sai in je in kai ma kakata, dan tana bani abinci.
Kuma kullum idan kika tashi gidan kakarki kike koma ki kwana?
Eh, gurinta nake komawa in kwana in na tashi daga gurin aiki. Haka muka ci gaba da yi har Allah ya kai mu lokacin aikin hajji. Sai ita kuma wannan wadda nake tayawa aikin, da lokacin yayi na ce mata to za mu tafi, sai ta kuma ɗaukan.
Za ku tafi ina kenan?
Za mu tafi aikin hajjin. Ta kuma ɗaukar riyal 40 ta bani, ta ce to gashi nan na ƙara in yi wani abin da shi, na kai ma kakata ta haɗa.
To a lokacin kin iya tantance nawa ne kuɗin da aka kawo ki wanda zaki biya?
Ban tantance ba gaskiya, amma saboda ni ba ma gane lissafin nake yi lokacin ba, sai suka ce in ci gaba da yin aiki ina bayarwa, idan kuɗin ya kai iya kuɗinta za a gaya mun. Sai na ce to shi kenan.
Amma dai ke dai duk lokacin da kika dawo kikan danka wa ita wannan kaka taki wannan kuɗi?
Eh, duk sanda na je aiki na dawo ita nake kawo ma kuɗin, tunda ana bani abinci a can ba abin da nake siya, sai in zo in miƙa mata kuɗin, sai ta ce to tana tara mu.
To ita kuma wannan mahaifiyar kakanku wacce kuka tafi tare da ita, ita kuma aikin me take a wannan gari?
Ita ba aikin da take yi, tana gida tana zaune, a nan nake barinta.
To kin ce kun tafi aikin hajji, ya aka kare kuma?
Eh, bayan mun zo mun shirya lokacin aikin hajji yayi an tafi, ran da aka fita filin Arfa kenan muka je muka kwana a wurin washe gari. So da aka zo za a tafi wurin jifa, sai suna cewa ai a nan ma ana yin aiki a samu kuɗi.
Aiki kamar ya, wani irin aiki a wajen jifa?
Sai na ce to wani irin aiki kuma za a yi? Sai suke ce mana ai idan mun je mun yi aikin hajji mun dawo dole zan yi hadaya, kuma ba wani kuɗi da za a siyan mini hadaya. Sai na ce to yanzu kuɗin da na tara fa wancan da ne aiki.
A baya ɗin a nan ɗin wa yake gaya miki cewar ana yin aiki na neman kuɗi a wajen?
Akwai wata da take tare da kakanmu ɗin, to su biyu ne suka zauna suna magana. Sai kakanmu take cewa ai gwanda ni ma in zage in yi. Sai nake ce mata to ai ni na gani akwai kuɗi da na yi saving a gurinta, wannan ba zai yi a yi mini hadayan da shi ba. Sai ta ce ina, ai an yi kuɗin mota da za mu zo daga Jidda zuwa Maka, daga Maka zuwa nan Muzdalifa. Sai na ce to.
Kenan duk kuɗin da kike tarawa ma tun a nan an kashe kenan, ba ma a kai ga biyan ita wancan mata kuɗin da ta biya aka kawo ki ba.
Eh, haka ta ce wannan ma ba a ma fara biyan wannan ba tukunna, sai bayan an gama aikin hajji mun koma, a nan ne kuma zan fara neman kuɗin da za a fara biyan ta. Na zauna ina ta kuka a gurin.
A nan ina kenan?
A nan filin Arfa. Sai ranar da za mu tafi jifa, sai yayata sai ta ce to yanzu ya nake gani? Sai na ce mata to yanzu wani aiki ne take gani za mu yi a nan gurin? Sai ta ce ai akwai masu yin ma abinci, masu saro bargo suna zuwa da shi su siyar. Sai na ce to ku ce nan ɗin ma ba ibada ake zuwa ba kenan, duk dai harka ce ta neman kuɗi ta ko'ina. Sai ta yi dariya.
Ita wace ta yi dariya?
Ita yayata kenan. Shine sai ta ce to akwai wasu da suke zuwa irin Larabawa haka da fararen dai fata, wa'inda ba sa iya tafiya ana tura su a keke. To sai suka ce su ake turawa suna biyan mutum kuɗi daga nan har zuwa wurin jifa a je a dawo. Sai na ce mata yaushe ni zan iya tun daga nan filin Arfa har zuwa wurin jifa?
Duk ya zama kana tura Balarabe.
Eh, a keke ka tura shi ku je gurin jifa ka dawo da shi sai ya biya ka. Sai na fashe da kuka a gurin. Sai ta ce mani ni na cika karaya, in daina kuka, ko me sai mutum ya jajirce tukunna, in yi haƙuri. Ta je ba bani baki. Muna barin nan gurin su kakarta sai za mu tafi gurin jifa kenan. Sai ta ce to ga irin waɗanda ake tura ɗin suna zazzaune a kan keke.
Su Larabawa ne?
Eh, su Larabawa ne. Sai suka yi magana da ita, da yake ita ta iya larabcin, sai suka yi magana aka yi ciniki. Sai ta ce to mu tura su. Haka muka yi ta tura su daga nan har zuwa gurin jifa.
Da wa aka yi cinikin a rediyo wannan lokaci?
Da yayata aka yi cinikin.
Ita a lokacin ta iya yaren da suke ma'ana larabci kenan?
Eh, ita ta iya yi. Daga nan muka fara tura Larabawan, muna ta tafiya ga rana ga ƙishin ruwa, haka dai muka yi ta ci gaba. In mun gaji, da yake Larabawan su ma sun gan mu yara haka, wani lokaci da kansu ma sai su ce mu tsaya mu huta. Idan muka huta akwai masu ba da sadakan su lemu haka da su nono na cikin roba sai su ba mu. Wasu ma in sun gan mu yanda muke tura haka da guragu Da yake wani wurin ana turereniya, za su jefo mana su ba mu har muka je.
A lokacin da ke da yayar taki ce kowace ta samu balaraban da take tura?
Eh, ni da ita ne muka same su, tunda sukan tsaya da yawa a gurin suna jiran wanda zai zo ya tura su. To idan mutum zai iya, sai ya je ya yi musu magana, sai su tafi da mu, sai su ce to a tura su, sai mu tafi. A haka dai muka yi ta tafiya, muna ta shan wahala har muka kai ga wurin jifan sheɗan.